Walakinna aksarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba su kasance masu sani ba dangane da hikimar Allah cikin cewa su yi imani. Abinda muka albarka suratul Qasas, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 58, faɗin Allah ta'ala: wa kam ahlakna min qaryatin batarat ma'ishataha. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa kam ahlakna min qaryatin, nawa nawa ne adadi na alqaryu waɗanda suka wuce baya, ahlakna, waɗanda muka halakar da su, ba dan komai ba saboda batirat ma'ishataha, sun yi girman kai a halin rayuwarsu, sun yi jijji da kai lokacin da manzanni suka zo musu da sako ba su karɓa ba. Fatilka masakinuhum, ai waɗancan gidajensu ne, kuna kaiwa ku komo wajen tafiye-tafiyenku, ku wuce da gida na mutan da kufai inda an taɓa zama yanzu ba masu shi. Lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a samu daman zama a gidajen nasu ba min ba'dihim bayan shuɗewar su, illa qalilan, sai kaɗan. Wa kunna nahnu alwarithin, mun kasance mu ne masu gaje ƙasa da dukkan abin da ke kanta gaba ɗaya. Abin nufi, da can Ubangiji ta'ala ya taɓa sanya waɗansu alƙaryu da birane da masu mulki waɗanda ba su bi shi ba, Allah ya dammara su ya tafiyar da su. Yanzu baka ganin komai sai alamun kangwaye na gidansu, kangon gidan wane, kango na garin wane, sun tafi da kawai ma ba taɓa yin su ba. Wa ma kana rabbuka mulikal qura, Ubangijinka da dai bai taɓa kasancewa mai hallakar da alƙarya ba haka kawai, hatta ya ba fi ummiha rasulan, har sai in ya turo fi ummiha, a cikin uwar biranen duniya gaba ɗaya, ita ce Makka, sai in ya turo da manzo, rasulan, manzo na musamman, yatlu alaihim ayatina, wanda zai rinka karanta musu ayoyinmu. In ba su ji ba, in ba su yi aiki da su ba, sannan ne za a halakar da su. Wa ma kunna muhlikil qura, da dai ba ma halakar da alƙaryu na daɗin ma da suka wuce, illa wa ahluha zalimun, face sai ma'abuta waɗannan garuruka sun zanto azzalumai, ba su ji hanin da Allah ya hane su ba, ba su bi umarnin da Allah ya ce ku yi ba. Abinda dai wannan aya take nufi shine, a yanzu a ƙarshen zamani, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai kawo mutane da azaba ba sai turo shi, sai da aka turo shi ne sannan hujja ta sauka kan mutane. Amma kafin turo manzon Allah, hujja ba ta sauka kan mutane ba. To sai Allah ce:
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Wa ma utitum min shay'in, dukkan irin abin da aka baku na wani abu daga cikin al'amuran duniya, kuɗi ko mulki ko sarauta, fa mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya, wa zinatuha, da ado irin na duniya wanda baya da tabbas. Wa ma inda Allah, abin da ke wurin Allah ta'ala na aljanna, gidan rahama da gafara ta zunuban mutane, khairun, shine mafi alkhairi, wa abqa, kuma shine abu mafi wanzuwa wanda idan ya zo zai dawwama. Amma duniya da yadda aka same ta, ko dai mai ita ya tafi ya barta, ko kuma ta kubuce masa ma yana da rai. Idan kana da kuɗi haka ne, ko ka mutu ka bar kuɗi, ko kuma kuɗi su kare tun kana da rai. Haka in kana da mulki, ko kai ka mutu ka bar gadon sarautar, dole wani ya gaje ka, ko kuma kana nan da ranka kuma a ƙwace mulkin kuma ka zamanto dan kallo. To dukkan abin da aka bayar na duniya haka ne, za a iya neman sa a rasa wani lokaci.
Amma abin da yake na lahira shine tabbatacce, khairun wa abqa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da ke wurin ku karewa yake, abin duniya farau ne karau ne, amma abin da ke wurin Allah shine wanzaje wanda baya karewa. Afala taqilun, shin ba za ku hankalci haka ba dan ku fifita lahiran ku akan duniya? Sai shi
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Afaman wa'adnahu, wannan buga misali ne dangane da mutane guda biyu. Na ɗayan su Allah ya yi masa alkawali na gidan aljanna, kuma ya riko da wannan alkawali yake bautar Allah. Na biyun su kuma wanda shi bai riƙe alkawalin Ubangiji ba, sai kawai ya fifita rayuwar duniyarsa. Shin za su zama ɗaya? Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan, shin yanzu wanda muka yi masa alkawali, alkawali kyakkyawa na cewa in yi aiki, yayi imani, yayi aiki na gari, akwai gidan aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, illa allazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun, ulaika ashabul janna. Waɗanda aka wa irin wannan alkawalin, fa huwa laqihi, yana nan yana zaman jiran gamuwa da alkawalin gobe kiyama. Kamar matta'anahu mata alhayatid dunya, zai zama daidai wa daida da wanda muka bashi aro na dan jin daɗin rayuwar duniya, aka san masa, aka bashi waɗansu 'yan kuɗi yayi gida, aka bashi kuɗi yayi mota, aka bashi kuɗi ko aka bashi mulki ko aka bashi shugabanci, aka ɗan jiyar da shi daɗi kaɗan, wanda da wannan daɗin ya ƙare kuma yana cikin takaici na har abada. Za su zama daidai? Summa huwa yawmal qiyamati, sannan dan daɗin da aka jiyar da shi a nan gidan duniya idan ya ƙare, summa huwa, sannan shi yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, minal muhdarin, yana daga cikin waɗanda za a halarto da su cikin azaba. Shin zai daidai da wancan na farkon? Abinda wannan aya take ɗauke da shi na sako, alƙawalin Allah na gidan aljanna shi ya kamata bawa kullun ya kalla. Ita duniya idan ka rasa ta, karkai bakin ciki da yawa, bakin cikin ka ya zanto kaɗan ne, rasa lahira shine abin damuwa. Haka musulman farko suke. In ka ga mutum yayi tagumi, yayi takaici, kai ka ce kila wani fatake ya tura aka taho da wata haja, yan fashi suka tsare, ce me ya faruwa ne? Sai ce wallahi yau sallar asar ta kubuce mun cikin jam'i. Sallar asar ta kubuce musu cikin jam'i shine na takaici, shine na tagumi, shine na damuwa, saboda sun san babban hasara ce kenan. To amma mu yanzu dan sallah yau sallo 40 ta wuce kama mu cikin jam'i ba kai ba, kai dai damuwar ka shikenan, ka je kasuwa a ce ka buɗe kantin ka, ka buɗe shago tun daga ƙarfe 8 har ƙarfe 2 na rana, ba wanda ya ce maka cikanka, sai korar kuda kake kana hamma. To wannan damuwa kenan, sai mutum ya rasa inda zai sa kanshi. Bayan da ya samu da yawa ya yi shiru, amma idan ya rasa ya kasuwa, kai ai dai abin da ba a cewa komai. Mai tawazu ne sai dai ce ai abin da ya to sai dai mu ce a gode Allah. Jiya da ya samu da yawa ya yi shiru, ba da aka ce ya kasuwa bai ce ba ai mun samu da yawa, shiru yayi. Ka ɗabi'ar ɗan adam take. To ko da wani lokaci bawa na gari shine wanda yake fifita lahiransa wato ainihin akan duniyarsa. Allah ce mai
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yunadihim, tunatar da su ranan da
قول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Qala allazina haqqa alaihim alqawlu, sai wanda kalmar azaba ta tabbata a kansu sai ka ji sun ce rabbana ya Ubangijinmu haula allazina aghwayna. Kaga wannan taron su ne waɗanda muka halakar, su nuna taron waɗanda suka bi su kan barna. Aghwaynahum kama ghawaina, mun halakar da su irin yadda ma can mun halakakku ne. Tabarra'ana ilaik, gashi yau kuma kowa na neman barranta zuwa gare ka. Mu muna cewa ba laifin mu ba ne, su suna cewa mu ne muka ja su zuwa ga halaka. Ma kanu iyana ya'budun, wato muna barranta zuwa gare ka ya Allah, mu ba mu suka yi wa bauta ba, Iblis ne ya riga ya ruɗe su. In ba haka ba abin da muka faɗa musu ai mu ba su hujja ko dalili ba, amma suka riƙe akai. Wannan shine abin da shugabannin barna za su faɗa su da waɗanda suka batar. Za su riga cewa waɗannan wato ainihin Mu ba mu ba su hujja kan abin da muka kira su akai bana barna, amma kuma suka bi mu. Su kuma mabiya za su ce ya Ubangiji, waɗannan su ne suka halakar da mu. Sai Allah ce ne.
وقيل دعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Ubangiji ce wakila, sai ka ji an cire an ce ud'u shuraka'akum, sai a ce da su waɗanda suka riƙe waɗansu suka ce ko ranar tashin kiyama a tashe su ƙarƙashin tutar su, sai Allah ce ud'u shuraka'akum, to ku kira waɗannan abokanan tarayyan da kuka jingina ma Allah su. Fada'uhum, sai su yi tsammani in sun kira za su amfana, sai su kira su. Falam yastajibu lahum, su kuma sai su yi banza da su, ba za su ansa musu ba. Wa ra'awul azaba, domin dukan su biyun sun ga azaba. Law annahum kanu yahtadun, suna ina ma da sun kasance shiryayyu ne su. Wato duk Allah na nuna mana gajiyawar mutane ranar tashin kiyama. Mu gane cewa abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa dan adam na gata shine bai barka cikin duhu ba, ya saukar da littafi, ya turo maka da manzo. Shi wannan manzon da aka turo maka a zamaninka, shi za a tambaye ka shi wace da'a kai masa. Wallahi ba yanda za a tambaye ka wani malami a ce ka bi malam wane, ka bi malam wane, ka bi shehi wane, ka bi wali wane. Wallahi tallahi ba mai tambayar ka wannan ranar tashin kiyama. Abin da za a tambaye ka, shin ka bi manzon Allah ko baka bi shi ba? Idan ka zo cikin kabari ma ba wanda zai tambaye ka shehinka ko waliyinka ko wani shugabanka ko menene. Za a ce man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Man rabbuka, kaga ansa shine rabbi Allah. Ma dinuka, dinil islam, domin inna dina inda Allah islam. Duk wata kalma da zaka faɗa ka ce ni dan ƙungiya kaza ne ko ni dan darika kaza ne, kai ka san baka ba da ansa ba, zaka ci duka wajen mala'ika. Dole ka ce musulunci kadai. Ma dinuka, ka ce darika kaza. Ma dinuka, ka ce ƙungiya kaza. Wallahi duka zaka ci, ko tambaya babu. Ma dinuka, diniyal islam, inna dina inda Allah islam. Ba haka ba ne ba? Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To shikenan, ma nabiyuka, man nabiyyu, wane ne annabinka? Dole ka ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai tambaye ka kuma dariƙar wa kai ko ƙungiyar wa kai. Ba ta lokaci ne kawai mutane suke yi. Kar ka bata kanka lokaci, ka yaudar kanka. Ka bautata ma Allah bisa koyarwar manzon Allah, magana ta riga ta kare. Kar ka san kowa a duniya, in dai ka san manzon Allah to ka san kowa. Amma ka san kowa, ka bi kowane shehi, kowane wali, amma ka jahilci manzon Allah, to za ka yi ba a yazakinta. Akwai ranar kin dillanci, wai ranar da riga mai gari ta bata ko waye zai dillanci a ranar kuma? To saboda haka wannan shine abin da Allah ke nuna gajiyawar mutane. A ce ud'u shuraka'akum, ku kira wasu waɗanda kuke ce za su cece ku din. Fada'ahum, su kuma sai su kwalla musu kira, ya wane, ya wane, falam yastajibu lahum, su kuma sai su yi banza da su, ba za su ansa musu ba, domin dukkanin su sun ga azaba. Law annahum kanu yahtadun, wato suna da na sani ina ma sun kasance shiryayyu a nan rayuwarsu ta gidan duniya tun kafin su kai wato ainihin ga kiyama. Sai Allah ce
يوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Wa yawma yunadihim, ranan da mai kira zai kira su, fa yaqulu, ya ce da su, ma za ajabtumul mursalina, da mata ansa kuka ansa wa manzanni? Jifa manzanni ba wani mutum, wanda irin ansa kuka yi wa manzan Allah lokacin da ya kawo muku Qur'ani, ya kawo muku hadisai, ya ce da ku laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, ya ce da ku taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. Wata ansa kuka yi? Kun bi Qur'anin, kun bi hadisin? Allah ya yi kira da babban murya, qul ati'u Allah war rasul, ati'u Allah wa ati'u rasul, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Shin kun bi Allah din, kun bi manzon Allah, ko me kuka yi? Ma za ajabtum mursalin, me kuka ansa wa manzannin da aka turo muku? Fa amiyat alaihim al-anba'u, gaba ɗaya sai labari ya bace musu. Al'amba jam'i na naba, naba shine labari, amma abin da ake nufi a nan gurin hujjoji. Fa amiyat alaihim al'anba'u, sai waɗansu hujjoji da za su gabatar dan a ƙyale su duk sai su bace musu.
Wani hanzari da za su gabatar gaban Allah wai dan a ƙyale su kan sun saba ma manzon Allah kar a yi musu komai, duk sai su bace musu, ba wata hujja za su iya bayarwa. In ba magana sai dai su shiru. Fahum la yatasaalun, a rannan babu wani fili na tuntubar juna ma su tambayi juna me ake ciki. Sai Allah ce
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Allah ce fa amma man taba, amma wanda ya tuba daga abin da yake kai na mugunyar aiki ko mugunyar aqida, wa amana, yazo yayi imani da Allah a matsayinsa na ilahu abin bauta shi kadai, ya bi manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wa amila salihan, kuma yayi aiki na gari. Duk inda aka ce aiki ba a cewa aiki kadai ayi shiru, sai an ce aiki na gari. Don idan ya zanto aiki ba tare da ya siffanta da kasancewarsa na gari ba zai cece ka ranar tashin kiyama. Dole sai an ce aiki na gari. Shi ko aiki baya zamantowa na gari sai ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aikin da za a ce mai kyau ne amma bai dace da koyarwar Annabi bai zai taɓa zama mai kyau ba, sai zanto aiki ne kadai amma ba na gari ba. Amma wanda ya dace da koyarwar manzon Allah shine aiki kuma na gari. Shi yasa duk abin da wani zai baka na falala ko na zikiri ko na addu'a sai ya ce to wannan abin yana da kyau, sai ka ce to nagari ne sosai, ya ce alamar nagari ne, ina inda manzon Allah ya faɗe shi, ina inda dan nima idan na je gaba in doras ya ce me yasa kake kaza, in ce malam wani ya faɗa min ce manzon Allah ya ce. Amma haka in ce malam wani ya ce ba tare da na ce manzon Allah ya ce ba, yau me aka kenan? Ai ba zai yiwu ba. Ka faɗa min hadisin ko ba zan iya riƙe ba, in ce dai akwai hadisi cikin Bukhari, wannan dai a Hausa ya zan iya faɗa ko ban jawo larabcin sa ba, an ce akwai hadisi cikin Bukhari, magana ta riga ta kare. To wannan shine tsarin koyarwar magabata, ƙoƙarin alakanta mutane da Allah kai tsaye, ba alakanta mutane da kawunan su ba. Duk mai kira zuwa ga sunna, duk mai kira zuwa ga tsantsan musulunci yana alakanta mutane zuwa ga Allah ne kai tsaye, su bi Allah su bi manzon Allah. Amma mai kiran mutane ga kawunansa yana firgitar da ku kansa ne, ko ku bi da ku in yi muku kaza, ko in aka mana tawaye to kaza za ta faru. Kaga yana tsoratar da ku kansa ba Allah ba. Shi ku farau ne karau ne, yadda aka yi da can babu shi, wata rana za a rasa shi. To me kuma zai firgitar da kai kansa kenan? Ina fata an fahimta. Amma ba wanda zai wannan sai wanda Allah arzuta da cikakken imani, sai ya samu kwanciyar zuciya. Yau dan na saba wa na saba wa batukar ba Allah na saba ba, me zai same ni? Ba abin da zai same ni. Amma sabawa Allah to shine a nan tashin hankali yake. Fa amma man taba wa amana wa amila salihan, dukkan wanda ya tuba yayi imani yayi aiki na gari, fa asa an yakuna min al-muflihin, tabbas waɗannan wannan shine zai kasance cikin al-muflihin, masu rabota gobe kiyama. Allah sa mu cikin su.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, ubangijinka shine ke halittar abin da ya ga dama, wa yakhtar, kuma shi ke zabar abin da ya ga dama. Ma kana lahumul khiyara, mutane ba su da zaɓi sai abin da Allah ya kaddara zai same su. Kai ka zaɓar ma kanka abin da kake so ya faru ba zai yiwu ba. Allah ne mai yin komai, shine mai abin da ya ga dama. Wannan ita ce fassara da tafi. A waɗansu fassaran waɗansu malamai suna cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha, sai su yi wakafi a nan, sai kuma su tashi wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Wato Allah na halittar abin da ya ga dama, yana zaɓar wa mutane alheri. Sai zanto khiyara a nan gurin khair kenan ake nufi, kamar da Ibn Jarir Tabari ya tafi kan wannan fassarar. Amma Ibn Kasir ya ce fassarar farko ta fi, wato da zaɓin da halittar dun na Allah ne. Rabbuka yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama, wa yakhtar, kuma yana zabar abin da ya ga dama. Sai ce wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihi. Ba da za su samu zabi da karan kansu sai abin da Allah ya so ko. Wa yakhtar ma kana lahum al khiyara, su mutane ba su da zabi a cikin rayuwarsu sai abin da Allah ya zartar musu.
Subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, wa ta'ala amma yushrikun, kuma ya girmama gabarin abin da suke sa masa na kishiyoyi, ya fi ƙarfin kishiyoyin da ake hada shi da su. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, kuma Ubangijinka yana sanin abin da zukatan mutane ke kullewa. Duk wanda ya kulle abu a zuci Allah ya sani, wa ma yu'linun, kuma ya san irin abin da suke bayyanawa. Abin da wannan aya take nufi, in har Allah ya san abin da ke cikin zukatanmu, ashe kenan ya kamata mu kulle alheri cikin zukatanmu, kar mu kulle sharri. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, kuma Ubangiji ta'ala shine Allah wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lahul hamdu, shine yake cancantar yabo fil ula wal akhirah, a gidan farko da gidan ƙarshe. A duniya shi ya cancanta a yabawa, a lahira ma kuma shi ake yabawa. Ko ka ce a duniya shi mummune suke yabawa, kuma a lahira ma suna yaba masa. A duniya mummune kullum suna yin sallah guda biyar, a ciki sukan buɗe ta da Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. A ranar lahira kuma bayan an riga an shiga aljanna, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan an shiga aljanna kenan kuma sai su sake maimaita alhamdulillahi rabbil alamin, su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, zuwa ƙarshen aya. Haka dai za su faɗa, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Anan shi ake wa alhamdu, a can ba shi za a yi wa alhamdu din, dan shine mamallakin hamdu din subhanahu wa ta'ala. Da haka ya buɗe waɗansu surori da alhamdu, kuma ya rufe waɗansu surori da alhamdu, dan saboda ya tabbatar da alhamdu din nashi ne a farko da ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna. Duk kaga an buɗe da alhamdu alhamdu. Wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fatarifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, duk kuma ya rufe wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Wa lahul hukmu, mulki kuma nashi ne shi Allah ta'ala, shine mai hukuncin komai da komai. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maishe ku gobe kiyama. Sai ce
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ce kul ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Ubangiji ta'ala ya sanya muku dare ya zanto dindindin a dimance, dare yayi ta zuwa babu rana babu yini, ila yawmil qiyamati, har ya zuwa tashin kiyama, a ce haka duniya za ta zama. Man ilahun ghairullah, wani abin bautan ne wanda ba Allah ba, ya'tikum bidiya, wanda zai iya kawo muku haske? Akwai? Babu. Afala tasma'un, shin ba kwa jin abin da ake faɗa muku? Yanzu wannan bai isa wa'azi ba? Kul ka sake cewa da su karo na biyu, ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara, idan Ubangiji ta'ala ya mayar da yini ya zanto sarmadan dawwamamme, dare baya zuwa cikinsa, kullum ana cikin yini, rana ta buɗe. Man ilahun ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama, a ce haka abu zai zama. Man ilahun ghairullah, wani abin bauta ne na gaske wanda ba Allah ba, ya'tikum bilailin taskununa fi, wanda zai iya kawo muku dare da za ku samu natsuwa a cikin sa.
Akwai? Afala tubsirun, shin ba kwa gani? Ibn al-Qayyim cikin littafin Miftahu Darus Sa'ada ya ce ayar farko sai aka ce afala tasma'un, aya ta biyu kuma sai aka ce afala tubsirun. Yace kowanne an sa shi gurbin da ya dace. Afala tasma'un saboda me? Saboda san an yi maganan dare ne. In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, ya ce domin da dare ji yafi ƙarfi, da haka sai Allah ce afala tasma'un, ko ba haka ba? Aya ta biyu kuma an yi maganan yini ne, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara, to a yini kuma ido yafi me? Ya fi, sai aka ce afala tubsirun. Saboda kowanne an sa shi inda ya dace kenan, an sa ji inda ya dace, domin sultanus sam'i yakunu fil layl wa sultanul basar yakunu fil nahar. Da haka kowace aya sai aka cike ta da abin da ya dace a cike da shi. Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar Ubangiji gare ku ku bayi, ja'ala lakum al-laila wan nahar, sai ya sanya muku dare da yini din gaba ɗaya. A kawo dare waɗansu awanni, a kawo yini waɗansu awanni, litaskunu fihi, dan ku samu hutu da natsuwa a cikin sa shi dare din. Wa litabtagu min fadlihi, kuma domin ku nemi wani abu na falalar Ubangiji a cikin sa shi yini. Wala'allakum tashkurun, wato dan ku zanto masu godiya ga Allah subhanahu wataala. Wato ashe ni'imar haske ba karamar ni'ima bace ba, haka ni'imar dare ma ba karamar ni'ima bace ba. Ni'imar dare sai mu huta, ni'imar rana kuma shikenan mu tafi neman abincin mu da harkokin mu da sana'o'in mu. Dukkan waɗannan al'amura Allah ya yi ne domin mu masa godiya. Godiya ku tana yiwuwa ne ta hanyar bautata masa shi kadai da bin koyarwar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma yunadihim, tunatar da su ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, ya sake cewa da su, aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abokanan tarayyan da kowa kasance kuna riya cewa abokanai ne gare ni na tarayya, ina suke kuma a yau? An sake maimaita wannan ko za a maimaita wannan har sau biyu ko sama da haka a ranar tashin kiyama, don kunyatar da dukkan wanda suka riki wani Allah a matsayin zai cece su, dukkan wanda suka dogara a wajen wani wanda ba Allah ba wajen suna neman rahama ko suna neman gafara a wajensa, sai a yi ta kunyatar da su a farfajiyar kiyama cewa ka riko wanda ba zai kai ka gaci ba, inda ka riƙe Qur'ani da hadisi da yanzu tuni ka wuce, amma ka riƙe wani ba ruwanka da Qur'ani da hadisi, yanzu kira shi ya zo fishe ka. Fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tazumun. Allah ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, cikin kowace al'umma sai mu fitar musu da mai shaidar su, shine manzon da aka turo musu. An gane ku? Fa'alimu anna al-haqqa lillah aw min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum, mu ce da su mutane ku kawo hujjojinku kan abin da kuka yi a rayuwarku ta duniya. Fa qulna fa'alimu anna al-haqqa lillah, nan take sai mutane su gane ashe lalle gaskiya tabbas tana wurin Allah ta'ala shi kadai. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, irin abin da suka kasance suna kirkira kuma sai ya bata, sai ya bace musu, ya zanto ba su gane shi. Abin nufi dai wannan aya tana nufin kowace al'umma za a kirawo manzanta a gwada ayyukanta da koyarwar manzanta a ranar tashin kiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowace al'umma za a zo da mai mata shaida, shine annabinta. A zo da manzan Allah dan ya zanto mai shaida kan wannan al'umma ta shi, shine wa naza'na min kulli ummatin bi shahidin. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Saboda kowace al'umma za a tambaye su, me ya alakar ku da manzon da aka turo muku? Kun yi imani da shi? Kun so shi sama da yadda kuke son kawunan ku da dukiyoyinku? Kun bi shi sau da kafa cikin abin da ya ce? So na zuci galibi ba za ka samu wani musulmi da zai ce maka bana son manzon Allah ba, babu shi a ban kasa. Kowa da mai bin suna da mai bin bid'a, kowa zai ce ai shi masoyin manzon Allah ne. Mu a Kano har ma muna da sarkin son manzon Allah, wani sarki, kowa na da sarkin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dai mutane suke, kowa zai da aure yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma inda rigimar take shine a kwatanta aikin ka da manzon Allah. An gane ku?
Don son da ake wa manzon Allah so na shari'a ake so kai masa, ba so na ɗabi'a ba. Ibn Kasir ya ce son ɗabi'a ba zai yantar da mutum ba, dan irin su Abu Jahil, Abu Talibi bai yantar da shi ba. So ne na ɗabi'a a zuci kawai, wani ya burge ni ina son shi. Amma kaga ake na akwai sauran aiki a baya, an yi tuya an manta da albasa, ai ba albasa ba, an yi tuya ma an manta da mai da albasa gaba ɗaya ne, ba komai a ciki. Saboda haka dole sai mutum ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya samu tsira gobe kiyama. Sai Allah ce
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Inna Qarun, lalle Qaruna kana min qaumi Musa, ya kasance cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam. Menene ma'anar ya kasance cikin mutanen Annabi Musa? Wato kabila su ɗaya, banu Isra'ilawa ne. Yadda sauran suke banu Isra'ila, shi ma banu Isra'ila ne, amma daga baya ya kangare ya haɗa kai da Fir'auna. Don galibi mai mulki yana so ya abuta da mai kuɗi, mai kuɗi ma yana son ya abuta da mai mulki dan su taru su danne sauran jama'a. Haka mala'u suke tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, sai dai waɗanda Allah ya ji kansu ne kawai. Kana min qaumi Musa, da yana cikin mutanen Annabi Musa, har ma waɗansu malaman tafsiri suka ce ai da shi da Annabi Musa dan wa da dan kane ne, haka waɗansu malaman suka faɗa. Amma fa bagha alaihim, sai ya musu shishigi da girman kai, tunda yana ganin dukiya gare shi. Galibi idan mutum yana da kuɗi sai ka ga yana girman kai. Dan haka Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam galibi yakan yi shishigi ba dan koyo ba, kawai dan ya ga yana da wadata. Ko ya yi dan su matsabbai aljihunsa sai ga yana karkata kafada haka kawai, ba ana zaman lafiya ba, kawai kuɗi haka suke. Sai wanda Allah ya ji kansa ne zai samu kuɗi, ya samu kuɗi kuma ya kaskantar da kansa, yayi lafas kaman ba shi ba ne ba. Ka zo cikin taro suna tare shi da yaran gida da sauran mutane, sai ka ce wai da Allah wane ne wane, a ce ai shi ne wane. Amma ba haka ba, duk wanda ya sai ya bambanta kanshi da sauran ta kowace irin hanya, ko ta hanyar magana. Mutum shi kadai fa lafiyarsa kalau, amma ya riƙa magana yana in'ina haka wajen yana da kuɗi a jiki. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan mutum ya ga ya wadata suke na sai samu kansa cikin wannan. Da haka fa baga alaihim, sai musu shige da girman kai. Allah ce wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi wani abu na taskokin dukiya, ma inna mafatihahu, irin abin da ko da makullan buɗe taskokin kadai, latanu'u bil usbati, wallahi sa iya nauyaya al usba, jama'ar mutane. Al usba waɗansu malamai suka ce a samu majiya ƙarfi mutum 10, waɗansu malaman tafsiri suka ce al usba shine zarata da suka kai 40. To amma galibi dai al usba mutum 10 dai dan ma koma cikin kisar Annabi Yusuf da yan uwansa suke cewa la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun. Kaga usba su nawa ne? Aha, ka gani su 10 ne, amma aka ce musu usba. Wato makullan taskar gidansa kadai sai ka samu karti 10 majiya ƙarfi za su iya ɗaukar makullan, banda abin da ke ciki kenan. Ulul quwwa, su waɗannan usba din ma abuta ƙarfi. Kaga dukiyar ba kaɗan bace ba kenan. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, ku tuna lokacin da mutanansa suka ce da shi la tafrah, ka daina yin alfahari da girman kai. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Ubangiji baya son wato ainihin masu alfahari. A nan gurin alfarahu ba wai alfarahu na farin ciki ba ne, dan duk wanda Allah ba dukiya zai farin ciki. Alfarahu na wato ainihin na fariya, cewa kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, shine suke hana shi. Dan inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya. Sai ce me?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Suka ce da shi wabtagi fi ma ataka Allah, ka nema da irin abin da Allah ya baka ɗin nan, ka nemi addaral akhirah, gidan lahira. Tun daga shi da dukiya da yawa, to ka ciyar da ita wajen ayyukan alkhairi, ka taimaka wa miskinai, Unguwar da ake wahalar ruwa, je ka gina musu rijiya mana. Talakawa na shan wahalar ruwa, ga azumi a bakin su. Inda babu masallaci, je ka gina. Kurkukun Maiduguri guda nawa ne wanda duk ba masallatai a ciki? Ka je ka gina masallatai. Akwai yan kurkuku musulmai suna son yin sallan jami'i. Ibtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na wannan dukiyar. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabanka na duniya. Menene ma'anar kar ka manta da rabanka na duniya? Malamai suka yi fassara biyu. Fassarar farko, kada ka manta da rabanka na lahira tun a nan duniya, ka manta da shi, kar ka yi haka. Tuna rabanka din wannan a nan duniya zaka tana shi, shine kai aikin dan gobe ka samu sakamako. Ko kuma wala tansa nasibaka min dunya, kar ka manta da rabanka a nan na duniya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sanya sutura mai kyau, ka yi gida mai kyau, wannan duk babu laifi ka yi. Amma kar wannan kuma ya sa ka dogara ga duniya kaɗai, baka yin aikin lahira. Haka suka ce da shi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata irin yadda Allah ya kyautata maka. Da baka da komai, sai Ubangiji ta Allah ya baka, to sai ka kyautata. Ai ba wani mawadaci face da baya da komai, ba haka ba ne ba? Haka ya fito duniya baya da komai, yana talakansa, ko riga babu, haka ka zo duniya. Da ka zo ne ka girma, kai wayo, kai hankali, sai Allah madaukakin sarki ya baka. To yadda Allah ya maka ihsani, kai ma sai kai ihsani. Yaso da dama da ya ce je wani gari ka samu wani attajiri wanda da ba a san talaucinsa ba, ba ma wai sanin talaucinsa ba, wanda ga abokanan talaucinsa suna tare su har yanzu suna nan ba su da komai, ko ba haka ba? Amma da can ku kwana tare, ku tashi tare, ku yi wasanni, ku yi langa irin wanda yara suke yi, ku yi waye duk tare. Amma tun da ya yi kuɗi yanzu kuma shikenan, ku kun zama yaran gida, shine uban gida kuma. Yanzu yana da waɗansu sababbin abokanai wanda daga sama suka haɗu, ba daga ƙasa ba. To kaga wannan shine rashin adalcin rayuwa da kuma irin rashin wato hango nesa irin na ɗan adam. Waɗannan na daɗin ka ba su muhimmanci bana, menene sababbin kuma ba su, dan baka sani ba yadda ka je saman nan ko zaka dawo. Idan ka dawo da wa zaka zauna? Waɗancan ka baro su a can kenan fa, dama sama kuka haɗu, da kayo ƙasa kuma sai waɗannan suna nan suna jira ka. To ya zaka yi da su kenan? Kaga sai ka nemi sulhu tun da wuri kenan. Al'amarin duniya ai bai da tabbas. Abin da dai muke so mu ce a nan guri shine yadda Ubangiji ta'ala ya maka ihsani na dukiya, kai ma sai kai wa mutane ihsani. Danginka na kusa kar ka manta da su, abokananka kar ka manta da su, yaranka na gida masu yi maka hidima kar ka manta da su. Dukkan wani ma'abucin haƙƙi dai kai daidai ruwa daidai tsaki, kar ka gajiya, kar ka ce na yi bara na kuma bana ma zan yi, kuma nan gaba dai komai dai ne za a dorawa. Wallahi kai wa Allah godiya da har za a tambaye ka. Aje a tambaye wani mana. Gida nawa ka tsallake aka zo wajenka? An san in an je gidan ba komai, ashe kai an san akwai, dan haka aka zo. Sai kai wa Allah godiya kan wannan. Ko da wani lokaci kar ka damu idan an tambaye ka, ka bayar ko ka bayar da zance mai kyau, wannan shine. Amma ka damu dan me aka tambaye ni, wannan bai dace ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna a ban kasa, inna Allah la yuhibbul mufsidin, lalle Allah ta'ala baya son masu fasadi, masu barna. Yace
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Lokacin da suka yi masa wancan wa'azi mai ratsa jiki, a maimakon ya bi sai ya girman kai, kala sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dukiyar nan da aka bani an bani bisa ga cewa ni ne na cancanta a bani, shine ala ilmin, bisa ga ilimi wajen Allah na cewa indi, lalle ni na cancanci a bani dukiyar. Haka ya ce. Wannan shine fassara da waɗansu malamai suka, waɗansu malamai suka fassara cewa ala ilmin indi, Allah ya bani dukiyar ne dan kwarewa ta da sani na da harkokin kasuwanci da gogayya da jama'a. Kaga nan gurin duk dai bai kyauta ba, kowane ɗaya ya faɗa dai bai kyauta ba. Sai Allah ce a walam ya alam, shin bai da masaniyar anna Allah qad ahlaka min qablihi, Allah ya halakar kafin sa da can, Allah ya halakar min alquruni, alqaryu ko karni karni daban-daban, man huwa ashaddu minhu quwwa, cikin irin waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi, wa aktsaru jam'a, Sannan kuma sun fi shi yawan dukiya. Ai da can an taɓa yin wanda suka fi shi tsananin ƙarfi, Allah ya halakar da su. Ko kuma da can an fi shi wanda suka fi shi yawan dukiya, aksaru jam'an kenan, aksaru jam'an lil mali, ko kuma aksaru jam'an wanda suka fi shi yawan adadi, amma duk da haka Allah ya tafiyar da su. Wala yus'alu an dhunubihim al mujrimun, ba ma za a tambayi kafirai laifin su ba ranar tashin kiyama. Yau me na tambaya a ciki? An san kafirci suka yi, sai an tambaya an rarrabe? Ba wani rarrabewa, kawai su tafi. Yuraful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Malaiku za su gane su da alamar su a goshi, za a gane cewa waɗannan kafirai ne, a kama su a tafi da su wuta. Da haka ba sai an tsaya an tambaye su ba, ba sai an sanya waye sikeli za a auna ayyukan su ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, zalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Shine kawai sai a tafi da su wuta jahannama. Shine wala yusalu an dhunubihim al mujrimun. Salati.
فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Fa kharaja ala qaumihi, sai wata rana ya fito cikin mutanensa, shi Qarun din kenan, fi zinatihi, cikin matuƙar adansa, ya sanya tufafi har suna jan kasa dan alfahari, yana tafiya rigar da yasa tana share sawunsa. Wai in ya tashi riga ma duk komai zai sai ya sa wanda ya masa yawa dan ya bambanta kanshi da sauran. Hannun riga sai ya shigo nan gurin, komai dai ya yi yawa kawai dan tsabar isa da tunkaho. Ga kuma ya ku bayi suna bin sa, ya ayyuhan nasu duk suna bin sa a baya dama da hagu, ana ta masa fadanci. Kharaja ala qaumihi fi zinatihi kenan. Yana cikin irin wannan hali, qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, irin wanda suke son rayuwar duniya, wanda su tunanin su duniya ne, sai suka rinka cewa ya laita lana misla ma utiya qarunu, ina ma muna da irin abin da aka baiwa qarunu din na dukiya, ina ma ina dukiyar da aka baiwa, haka suke faɗa. Innahu lazu hazzin azim, lalle qarun ma'abucin babban rabo ne. Kaga wannan gar abu kaza din nashi ne, abu kaza din nashi ne, gidaje menene menene, kamfanoni dun nashi ne. Suna ta cewa kai ina ma dai mu muke da dukiyar wani. Har yadda ake ada haka ake a yanzu. Wa qala allazina utul ilma, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi, ilimi na gane ƙarya da gaskiya, ilimi na gane abu mai kyau da mara kyau, sai suka ce wailakum, kai tanku, sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, ladan da Allah ya tanada a lahira shine yafi kyau ga wanda ya imani da aiki na gari, saboda wannan kawar duniya din da kuke gani. Wala yulqaha, amma ba mai iya ɗaukan wannan wa'azin illa sabirun, sai masu haƙuri. To wannan kalmar wala yulqaha illa sabirun, shin tana cikin cikon maganar waɗancan malamai ne? Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, su inda maganar su ta ƙare, wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, a nan suka tsaya. Allah sai ya cike ya ce wala yulqaha illa sabirun, ai wannan kalmar ta ku ba wanda yake da gamman da zai ɗauke ta sai masu haƙuri. Suka duniya ana wata yawa, wai suna kwaɗayin su samu a ce musu ku bari naku na can su hakura, ba zai yiwu ba, sai masu haƙuri, sai waɗanda suke da juriya kenan. Sai Allah ce
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده، ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أمن الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Wa asbaha allazina fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah maɗaukaki ya ce fa kasafna bihi, sai muka nutsar da shi, wa bidarihi, da gidansa, al-ard, cikin kasa. Shine al-khasf kenan, aka nutsar da shi cikin kasa, shi da gidan nasu da yake tunkaho da palace ɗinsa da aka nutsar da shi cikin kasa. Fama kana lahu min fi'atin, baya da wata ƙungiya, yansurunahu, da za su taimake shi, min dunillahi, ba Allah ba. Wa ma kana minal muntasirin, baya cikin waɗanda kuma za su iya taimakawa kansu, ba mai taimakon sa kuma ba zai iya taimakawa kansa ba, dan Allah ya nuna gajiyawarsa. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wata rana wani bawan Allah ya fito ya sanya tufafi, yana kallon kansa, yana kallon, yana alfahari, har ma rigarsa na jan kasa. Sai Ubangiji ta'ala ya umarci kasa cewa ki shigar da shi. Manzon Allah ce fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamah, yana nan cikin kasa yana ta ƙara shiga cikin ta, har yanzu bai kai ƙarshe ba, har yanzu ranar tashin kiyama. Ya tajaljalu fiha, tun wancan zamanin fa har yau dan Karuna yana ciki yana ta tafiya ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Dan saboda haka alfahari baya da kyau. Idan Allah baka dukiya kar ka alfahari, idan Allah baka mulki kar ka alfahari, kana da ilimi, kana da kyawun halitta, kar ka alfahari. Mace ko namiji, kowa ana son ya mayar da kansa ba kowa ba, daidai wani. Ai yana da kyau ma mutane su ce a gaisa, a ce waye wanda a gaisa, a ce wani da can shine wani ɗin nan da ake faɗa kai, amma abin ya bani yo, ai kafin burgewa sama da ka zo ba a shaida ka ba, kana shan kanshi, so kake sai an shaida ka, kuma su ba su gane ka ba, amma sai shan kanshi kake na a baka wuri, kuma an ki baka wuri, ana ta ture ka cikin taro, ba su gane kai ne wani din ba. Ina amfanin wannan? Ai a kasa ganewa, sai daga baya ce kai abun shine wani, a ce shine fa, ce kai wani ko daɗi ko ce wallahi shine. To wannan yafi sai ka zama abin ƙauna a wurin Allah, ka zama abin ƙauna a wurin mutane. Amma an kai girman kai, mutane din ba za su so ka ba, kuma Allah kuma ba zai so ka ba. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, sai waɗanda suka kasance a jiya suna goratar ina ma su samu matsayi irin nashi, sai suka wayi gari yaquluna, suna masu cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suna cewa wai, mafi kyakkyawan fassara suka ce wai ɗin nan kalma ce ta ta'ajjub, wai abun mamaki, ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Lalle Allah yana shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya ga dama, kuma yana kwacewa ga wanda ya ga dama lokacin da ya so. Laula an manna Allahu alaina, ba dan Ubangiji ta'ala ya yi mana ni'ima ba ta imani da malaman da suka faɗakar da mu, suka tunatar da mu lahira kan duniya ta ruɗe mu, la khasafa bina, mu ma lalle da an dulme, da Allah ya kifar da mu a cikin ƙasa. A wata kira'a la khusifa bina, mu ma da an dulmiyar da mu cikin ƙasa. Suka ce wai abun mamaki, ka annahu la yuflihu al-kafirun, yadda fa al'amarin yake fa kafirai ba za su taɓa rabauta ba. Haka suka rinka faɗa. Sallace.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Allah ce tilka darul akhiratu, ita waccan gida ta lahira, gida na ƙarshe wanda daga shi babu wani, naj'aluha, muna sanya ta ne, lillazina la yuriduna uluwan, ga waɗanda ba sa son girman kai, fil ardi, cikin ƙasa, wala fasadan, kuma ba sa son yin barna a ban ƙasa. Allah ya tattali aljanna, ya yi tanadinta ga mutanen da ba sa son girman kai ko ba sa son fasadi a ban ƙasa. Wato halakar mutane imma ta hanyar girman kai ne ko ta hanyar fasadi a ban ƙasa. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa mutane kala huɗu ne. Akwai waɗanda fasadi suke so a ban ƙasa, ba ruwansu da girman kai. Yace su ne kamar 'yan giya da 'yan ƙwaya, 'yan barasa. Shi baya wa kowa girman kai, shi dai na cikin barna. Ya je ya zina, ya je ya sha giya, ya je ya sha ƙwaya, ya je wannan barna kawai yake so ya yi a ban ƙasa, amma baya da girman kai. Ai dan ƙwaya ya fi kowa gaisa da jama'a, gaisuwa kamar ya fi kowa gaisawa da jama'a, saboda haka baya da girman kai.
Na biyu, waɗanda su kuma girman kai suke so a ban kasa, ba sa son barna, su ba za su yi fasadi ba sai tsabar girman kai. To shine aka ce wannan an fi samun shi galibi wajen masu mulki da masu dukiya. Shi dai tunkaho kila ba ruwan shi, saboda girman kansa ma shi ba zai je yi magana da kowa ba, amma dai na yana jijji da kai. Na uku su ne waɗanda suka haɗa guda biyu, ga girman kai ga barna. In ya samu giya zai sha, kuma in ya fito cikin talakawa kuma ya musu girman kai. In ya samu fashi da makami kuma zai yi, kaga fasadi kenan. Kuma ya samu barasa kuma ya sha, kaga kuma wato ainihin abin da kuma ya yi girman kai a daji. Haka wani ya haɗa guda biyu. Kashi na huɗu su ne wanda ba ruwansu da girman kai, ba ruwansu kuma da me fasadi a ban kasa. To wannan su ne aka yi aljanna dan su. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ibn Taymiya ya ce al qismatu rabi'a, qismatu ruba'iyya, kashi ne huɗu, guda uku duk ba su da rabo, na ƙarshen ne waɗanda za su rabo ta gobe kiyama. Allazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu takawa. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha, dukkan wanda ya zo da hasana shine kalmar shahada ko kuma aiki na gari, falahu khairun minha, yana da sakamako da za a yi mishi fiye da aikin da yayi, don aiki ɗaya ne za a baka lada 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki ko ya zo da shirka ko kafirci, fala yujzal ladzina amilu sayyi'ati, to su waɗanda suka aikata mummuna ba abin da za a sakan ya musu illa ma kanu ya'malun, face abin da suka kasance suna aikatawa. Sai ce
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Innal ladhi farada alayka alquran, lalle wanda ya saukar da wannan alqur'ani akan ka ya kai wannan annabi mai girma, laradduka ila ma'ad, zai mayar da kai zuwa ga makomarka. To sai malamai suka yi bambancin fassara dangane da laraduka ila ma'ad. Waɗansu suka fassara shi da cewa shine zai zo da kai ranar tashin kiyama ya karrama ka kuma ya shigar da kai aljanna irin yadda ya karrama ka a duniya ta hanyar saukar maka da alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce ma'anarta albishir ake wa annabi cewa yadda ya fita ya bar Makka yana takaicin barinta, to Allah zai dawo da shi da ita ya zo buɗe maka laraduka ila ma'ad, ma'ana Allah zai dawo da kai Makka. Waɗansu kuma suka ce laraduka ila ma'ad suna nufin Allah zai mayar da kai Baitul Maqdis. Shine Ibn Kasir ke cewa a ce za a mayar da shi Makka abin zai ɗan rikitas kaɗan, ba dan koyo ba saboda wannan sura ce Makkiya, ko ba haka ba? Ya nuna an saukar da ita ne a cikin Makka tun kafin ya hijira. Ta za a ce a mayar da shi bayan koma bai riga ya fita daga garin ba? Da a ce sura ce madaniya ta sauka a Madina, shine sai a ce laraduka ila ma'ad za a mayar da kai wato ainihin Makka. Yace to sai dai mu fi ɗaukan ma'anar laraduka ila ma'ad, Allah zai dawo, zai zo da kai ranar tashin kiyama ya karrama ka irin yadda ya baka Qur'ani a duniya. Yace kuma wannan baya cin karo da cewa laraduka ila ma'ad a fassaran cewa ana nufin mutuwa, yadda Allah ya sauka maka da Qur'ani haka zai karɓi rayuwarka bayan ka isar, ko kuma laraduka ila ma'ad Allah zai mayar da kai zuwa filin Baitul Maqdis. Yace duk baya cin karo da juna. Yace domin kiyama dai sai an mutu za a je, kuma an faɗi cewa Baitul Maqdis saboda farfajiyar Baitul Maqdis, wannan filin na ƙasar Sham, a nan za a tashi kiyama, kamar yadda hadisai suka tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur rabbi, kace da su lalle Ubangiji na a'lamu shine mafi sanin man ja'a bil huda. Wadan suka ce a'lamu a nan gurin laysa ala babihi, wato a'lamu a nan ma'anarsa yana sani, Ubangiji shine yake sanin man ja'a bil huda, wane ne ya zo da shari'a daga wa man huwa fi dhalalin mubin, kuma wane ne wanda yake cikin bata wanda yake mabayyani. Sai ce
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Allah ce wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu, da can kafin a turo ka manzo baka kasance kana tsammanin an yulqa ilaykal kitabu cewa za a aiko da littafi zuwa gare ka ba. Yayin da ka tashi a cikin Makka kana saurayi kana matashi, ai baka da tsammanin haka Allah zai yi da kai, baka da tsammanin za a saukar maka da littafi. An gane ko? Illa rahmata, illa menene, illa rahmatan min rabbik, sai dai saboda rahamar Ubangiji gare ka sai ku saukar da alqur'anin gare ka dan ya zama rahama gare ka, ya zama kuma rahama ga sauran mutane. Kai rahama gare ka cewa an baka kambe na annabta da manzanci, rahama ga sauran mutane ce da duk wanda suka bi shi za su shiga aljanna. Dan Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zanto rahama. Shi manzan Allah kansa rahama ce turo shi zuwa ga duniya sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka kasance mataimaki, zahir mai taimako kenan, lil kafirin daga waɗanda suke kafirai bisa ga kafircin su, kar ka taimake su kan haka. Wala yasuddunaka an ayatin lahi, kada wanda ya kawar da kai daga ayar Allah ta'ala ba'da iz unzilat ilayk, bayan an riga an saukar maka da ita. Ai Allah ya san manzansa sallallahu alaihi wasallam ba zai kauce daga ayar Allah ba, ya sani. To amma abin nan ne da Hausa ake cewa ana tauna tsakkuwa dan aya ta ji tsoro. In manzan Allah aka ce da shi kar wanda ya kawar da kai daga ayoyin da aka saukar maka, kenan ni da kai min babu aula a ce da mu kar wanda ya kawar da mu daga ayoyin Allah. Kamar magana zuwa ga annabi ne, amma saƙon ya shafi kowace al'umma, ya shafi ɗaiɗaikun al'umma gaba ɗaya. Kar a kautar da kai daga ayoyin Allah, alqur'ani mai girma, wajen imani da shi da aiki da abin da ke ciki, ba da izu unzilat ilayk, bayan an riga an saukar maka. Wad'u ila rabbik, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, ka yi wa'azi, ka faɗakar. Wadu ila rabbika, a wani wuri kuma udu ila sabili rabbika, ko ka ce sabili rabbika ko rabbika, duk dai ma'anar ɗaya ne. Wala takun minal mushrikin, kada ka kasance, la takunanna minal mushrikin, kada ka kasance cikin masu hada Allah da wani wajen bauta. Sai Allah ce
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Wala tad'u ma Allah ilahan akhar, da dai kar ka hada Allah da wani, kar ka sanya wani abun bauta tare da Allah ta'ala. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Kullu shay'in halikun, kowane irin aiki batacce ne, illa wajha, sai wanda aka nemi yardan Allah da shi. Haka wani fassarar ta tafi. Waɗansu malaman suka ce kullu shay'in halikun, dukkan abin da kake gani ko a sama ko a ƙasa zai lalace, zai ƙare, zai tafi, illa wajha, sai Allah shi kadai. Lahul hukmu, mulki gaba ɗaya ko iko mallakarsa ne, wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa ga shi, ya zuwa gare shi na za a mayar da ku gobe tashin kiyama. Wannan aya kenan tana nuna siffantuwar Allah da fuska, irin yadda ya siffanta da sauran siffofi, sai dai ba mu san yadda suke ba, mun jahilci hakikanin ma'anarsu, amma ya ba da labarin ya siffanta da su, dole mu yadda ya siffanta da su, amma yaya hakikanin su suke wannan shi ya baiwa kansa sani. Kamar yadda ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, asbata li nafsihi al wajha. Haka nan gurin ya ce kullu shay'in halikun illa wajha lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda kuke haka ɗin nan da Allah ku dan saurara mu ansa tambayoyi, kar ku kawo rudani. Mai tambayar farko yana cewa wai shin Annabi Isa alaihi salam ba Yahuda ne ko ba Nasare ne? Ba ba Yahudi ba ne, ba ba Nasare ba ne, ba musulmi ne. Yahudanci ai ba yare ba ne ba, haka Nasaranci ma ba yare ba ne ba, addini ne. Wannan kuma yake cewa wace addu'a annabi ke in zai buɗe baki? Daga cikin addu'o'in da annabi ke yi yakan ce bayan ya sha ruwa din kenan, ba kafin ya sha ba, zahaba zama wa butallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba az-zama'u wa butallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Abinda wannan ke nufi, kishirwa ta riga ta tafi tunda an sha ruwa, Kuma jijiyoyi sun jika da ruwa. Haka manzo Allah ke faɗa, ya ce kuma lada ya tabbata in Allah ya yarda. Suka yi koyi da annabi cikin faɗin haka. Gaskiya ne wai idan mutum ya mutu za a karanta masa kul huwallahu, wai babu kyau a karanta masa? Ito akwai abubuwan da mutane suke na bidiyoyi masu yawa, idan kul huwallahu din suna yin ta ne a matsayin fansa gare shi, a karanta cikin carbi carbi, waɗansu kuma ma dubu dubu suke yi. To wannan kuskure ne. Shi mamaci idan ya mutu, babban abin da yake buƙata shine addu'a. Sallah tana daga cikin addu'a. To ita sallah ɗin nan ana buƙatar musulmai su zo su yi masa, yan uwansa musulmai, kuma alal akalli a samu mutum sun kai 40 ko sun kai 100. Dan hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar bawa mummuni ya mutu kuma aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka, zaratan Ahlus sunna, mutum 40 suka yi masa sallah suka nemi cetonsa, to Allah zai ba su. Wannan hadisi na cikin Muslim. A wata ruwayan kuma ya ce mutum 100. Saboda haka mai mutum 40 din tana nan, mai mutum 100 din kuma tana nan. A wata ruwayan kuma ya ce matuƙar mutum ya mutu aka samu sahu uku sun sallace shi, shi ma suka roki Allah ya gafarta masa, zai gafarta masa. Shi yasa ko mutanen ba su da yawa sai a kasa su yadda za su zamanto sahu uku.